أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. جماعة masu kallon masu girma, assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Barkanmu da sake haɗa ku a cikin wannan shiri na haihuwar Sayyida Ma'asuma alaihi salatu wassalam, wanda yake zuwa muku daga nan tashar Alwilaya TV Hausa. Kamar yadda aka gani a cikin shirin da ya gabata, muna tare da malamin mu Sheikh Ibrahim Tayyib. Malam, assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a masu kallon mu masu girma, muna jaddada wato taya dukkaninku masu kallon mu da kuma al'umman musulmi, musamman masoya gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam, wato muna taya murna da farin ciki na zagayowar haihuwar wannan baiwar Allah din, wacce kamar yadda aka ji sai da Fatima al-Ma'suma alaihi salatu wassalam, yar gidan Imam Musa al-Kazim, yar uwa kuma ga Imam Rida alaihi salatu wassalam. Ai da fatan za a gyara zama a kasance tare mu a cikin shirin. To akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعترته الطاهرة. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وبسر مستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك. الحمد لله رب العالمين. Malam, kaman kan da muka tun fara magana kan batun ita Fatima Ma'asuma, bai buyuwa yanzu cewa kaman ita Fatima Ma'asuma wata mutumiya ce mai muhimmanci a cikin addini musuluncin ganda muke na cikinta. Domin mutumiya ne wanda aka tun yi batunta tun ba yi ta, tun ba haife ta ba. Don shi yana da muhimmanci sosai. Aka tun yi batunta tun ba haife ta ba. Mutumiya kuma ne wanda Imam Rida ke ce muna cewa kaman in dai ka ziyarce ta, kaman ka ziyarce shi. Kuma Imamu Jafar Sadiq na cewa kaman bi ibaratin ukhra, mun iya mu ce kaman Imamu Jafar Sadiq bai ganta ba, ita kuma ba ta gan Imamu Jafar ba. Na'am, mun iya mu ce wannan, mun iya mu ce wannan. Amma alamul maza ma'anawi da sauransu, su suna su ruhu da sun san juna ko. Don shi mutum bai yiwuwa ka siffanta mutum da ba ka san shi ba. Don shi mu ala nawo gani mu zahiri za mu faɗi wannan nan. Ta yake cewa kamar wanda ya ziyarce ta wajibi ne ya shiga aljanna. Aljanna ya zama shi wajibi. Babban magana ne aka yi. Magana babban magana ne, kuma kanta aka yi wannan magana.
Na to, akramakallahu, ba ina so in katse ku ba ne, ban tambaya ce nake so ne, amma za ku iya ci gaba da bayanin ku.
Na'am.
Tambayan da nake so na yi a nan shine, a shirin da ya gabata kun yi bayani akan abin da ya shafi mahaifin Sayyida Ma'suma alaihi salatu wassalam, wato Imam Musa al-Kazim, har da kakanta da 'yan uwanta. Amma abin da ya rage mana shine abin da ya shafi mahaifiyanta.
Na'am.
Wace ce mahaifiyarta Sayyida Ma'asuma alaihi salatu wassalam?
Na'am. Sayyida Masuma alaiha afdal salatu wassalam, yana da muhimmanci mu yi abin ga batun mahaifiyanta. Filwaƙe yana da muhimmanci sosai. Mahaifiyanta wanda ake kiranta Saida Tuktam. Gaskiya da yawa ba a san ma suna Tuktam ba. Akwai wata wanda wani dan wanmu guda da ya haifi yaro, yariya kenan, aka je za a bata suna, shi ka shi kamar Tuktam. Kowa na tambaya da yawan da ke wannan sunan nan Tuktam, kuma na ka fito da wannan Tuktam.
Wato suna ne wanda ba a san shi ba.
Ba a san shi ba. Sayyida Zahra, abin ga Sayyida Masuma, mahaifiyanta ita ce maza maza Sayyida abin ga Tuktam.
Wanda Imamu Musa ya saita, tana cikin maza, tana cikin bayi wanda yaki ya ci su ko?
Na wanda aka ribata tun yaƙi kenan.
To wanda ribatun yaki ne, wanda aka ribanta wa cikin yaki ko aka ba ribatun yaki, aka zo ana sayar da su, shi Imam ya sayi ta. In ji ta yana ce kaman wani su na Imam ya sayi ta ne ya aure da ita, a wani kuma a Imam ya sayi ta ne ya ba ma umman abin gan shi, abin ga ya ba umman shi Imam abin ga Imam Musa Kazim, Ummu Hamida, yani abin ga Hamida kenan, al-Musaffat kenan. Te Imam ya sayi shi da ya wahab, ya ba hadiya ma za ma umman shi Imam Musa Kazim.
Hamida. Na'am. Na'am, to Allah gafarta malam, wasu lokutan za mu ga cewa imamai, amincin Allah ya tabbata a gare su, suna auren irin waɗannan wanda aka ribato a yaƙi.
Na'am. Na'am, haka ne.
Na'am, akwai wani bayani da za ku yi mana kan wannan?
Ba akwai bayani.
Duk da ke tambayoyin sun yi tarakumi, sun yi ban bari kun gaba da amsa wancan mana ƙaro wancan, amma dai a larabci kuma sai ya zama.
Tarakumi. Na'am, haka ne. Don shi dai tambayan nan gaskiya yayi. Tambayan nan yayi, ya kamata don ita sai da tuktam tana cikin wannan. Kuma ya kamata gaskiya tambaya ne mai kyau wanda ya kamata mu duba cikin wannan tambaya mu ba shi ansa, mutane hankalinsu ya waiwayo kan wasu abubuwa da yawa. In an ce kamar mutumin ga ribabbun yaki ne, ba mutanen banza ba ne. A kan kan ba mutanen banza ba ne. Wanda kuma aka hajiye su, aka yi sadda su, ba mutanen banza ba ne. Misali, in ka duba Shahrbanu, mahaifi na abin Imam Sajjad.
Mahaifiyar Imam Sajjad.
To, mahaifiya Imam Sajjad tana daga cikin uzama wannan lokaci, tana cikin na'am ribabbun yaki ne, amma ita sarkin da yake abin ga mulki daga abin ganga daga cikin garin na Faris. Sarkin na cikin diyoyin sarki ne, diyan sarkin Faris. Ka duba wannan zamanin da ana je garin Faris, gari na Faris. A ce sarkin su duka diyan shi yana cikin abin ga ya zo, shi ne Imam Hussein ya aure cikin da shi aka samu abin ga Imam yani Sajjad.
Sajjad, na'am.
Na ni ina so nuna ce kan ba kowane lokaci ba ne in aka hajiye mutane ana sai da su wannan zamani cewa kamar wannan mutane walakatattu ne, mutanen banza ne. La, ba haka nan ba ne. Ka duba kadiya na Imam abin ga kadiya Annabi Yusuf.
Annabi Yusuf.
Annabi Yusuf shi kuma Annabi Allah ne, amma an sai da shi.
Annabin Allah ne. Amma Gashi a kasuwa ana cinikinsa.
Gashi a kasuwa ana abin ga ciniki. Don shi bil khulasa, wa'anda ribabbun wanda aka ribanta su a cikin yaƙin nan, wayansu mutane ne da yawansu masu girma wanda yaki ya ci su, aka doko su jabaran aka zo za a sayar da su. Amma ba haka nan ba ne Imam yake zuwa ya sai wanda ya kama kowa ba kan gaba. A gani ana so a haife ma'asuma, abin gani ma'asumu ne wanda zai zama khalifa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Kada kama ka duba auren Annabi Muhammad da Khadija, ka duba kan da abin ya kasance. Khadija ta yi rayuwa cikin Madina, an zo a nemi, an zo a nemi, an zo a nemi, na'am, shi abin ga yake.
Wanda ko a duniyar musulunci akwai maganganu da yawa a kai.
Da yawa, da yawa kanta.
Amma dai haka in muka la'akari da abin da kuke so ku ce yanzu misali, kaga ƙadiyya ce wacce take da muhimmanci sosai.
Na'am, da muhimmanci.
Tunda an zo neman aurenta, an zo neman aurenta, amma bai yiwu ba.
Bai yiwu ba. Don shi inda za ka duba waɗanda suka haife a imman nan, ba cikin da yawan suna bayi ne. Kan ka duba ma tun kan Imam Jafar Sadiq zuwa duka bayi ne fa, wanda aka sayi su ne suka aure da su. Wani sun kama na'am akwai wani cikin ba saboda yanayin rayuwa da suka rayuwa cikin aka takura musu nan, Aka takura musu da rayuwa, ba su so su abin ganga su aure wani balarabe da ke cikin abin ga cikin kusa abin ga da su, shi dai wanda suka fito waje su zo, wanda su zo su bi su kamar kana kamata. Suna tsoro dai abin ganga a alakatar da su da waɗannan matan nan a musu abin ga shahada tun abin da suka son su ajiye bai kai ba tukun. Amma a rajih abin da ya fi shine kan bala akwai wasu sifat, siffofi na mace wanda suke buƙata, su kuma ba suna zuwa ba ne suna zaba kowane Kowace mace ba.
Kowace mace ba.
A cikin waɗannan matan nan da ake kawo su ake sayar wasu nan, su kuma suna da wasu sifofin da suke da shi tun da.
Musamman tunda an kawo su daga wasu ƙasashe.
Na'am.
Za ga cewa Allah akwai bambanci na al'adu ko ɗabi'u ko wasu abubuwa da ya kama da haka.
Na'am. Don shi suna buƙata. Akwai wata hadisi da Imam Jafar Sadiq ina nan ya ce kaman ya kira wani albin almajiri, ya ce kaman wai hal alimta ahadan min ahli al-maghrib yani kadima, shin ka gani wanda daga cikin yana cikin Maghrib ya kawo bayi yana sayarwa, ka san wani ga wani ya zo akan ga? Qultu la, in ce la, ban sani ba. Faqala bala, yani na tuna, kad kadima rajulun ahmar fantalik bina. Ce wani mutum akan ga ya zo dai da wani mutane, ce mu je. Farakiba wa rakibna ma'ahu hatta intahayna ila rajul, fa iza rajulun min ahli al-maghrib ma'ahu raqiq, faqala arid alaina, fa arida alaina tis'a jiwar, kulli zalika yaqulu Abul Hasan la haja li fiha. Ya kawo wa'annan wanda yaki ya ci su ana sayar da sunan mata kamar binga 7 bakwai duka. Imam ya ba su nake so ba, ba su nake so ba, la haja li fiha. Summa qala arid alaina ma indi shay'in. To akan tun da na kawo su duka ba wai ban da komai sai dai ka wuce. In ji Imam wai shin ka san wani da ya fito Maghrib ya kawo bayi?
Wato ya sake tambayin shi wannan din.
Eh, ya saka Maghrib ya tambaye shi ma ya specific wujin da ya yani akwai wani ilimin da yake da shi da Imam bai fito da shi ba tuku. Ya neman wani Maghrib kuma da ya gane su kan ba wadanga nake so ba.
Ba bayi yake nema na ko ina ba.
A ba
na Maghrib ne, sannan a Maghrib din ba kowanne ba.
ba kowanne Na Maghrib ba.
Na'am.
Ba kowanne Maghrib ba, yani kan akwai wani muwasafat wanda ya zama kamar muwasafat al-ghaibi, muwasafat al-ma'anawi, wanda suke riƙe da shi kan ba wangan ga zai iya ya zama da ni ma'asumi. Shi suke nema. Don shi sai kan ba haka nan ba ne. She Imam ya kai tambaye shi kamar kana da shi kan ba kowa, yani nan kan bala akwai wani ina ɓoye wani shi ma kan ba shi kan ba da ya tambaye kan ba ba kowa, ya kan la, ya kan la wallah, amma ce ma indi illa jariya marida, sai dai watan da ba shi nan cikin su, ita tana kwance ba tana abin ga tana kwana.
Tana ba ta da lafiya.
Ba ta da lafiya. Fa qala lahu ma alayka an ta'ridaha, kawo tan gani. Fa aba alaihi, shi ya kiya. Summa sarafa alaihi salam, summa arsalani min al-ghad ilaihi. Wai sai Imam ya wuce ya kiya kawo wannan
baiwa din.
Bai wannan. Don me yasa yake kawo wani bai wannan? Wannan bai wannan ba ta lafiya ba ne fa, tana da lafiya, amma bai wannan min al-ashraf, tana cikin mutane wanda ka gane ko, tana cikin mutane wanda suna da babin ganga Ɗaukaka cikin wujin da suke.
suna da ɗaukaka.
Don shi kawo ta ma cikin wa'annan bayin nan wanda za a sayar su nan ma mushkila ne. Abin ga mai ina tsoro wani abu ma ya faru mai, saboda ai darajan wannan abin ga wannan mace. Shi suka wuce, shi Imam ya aika wanda shi suka je kan ba Ka je ka sayi wannan bawan kawo, don bai son ya gane wani abu ne kaina, saboda shine bai son ya bani wannan abin ganga ya kawo wannan. Sai je ya sayi wannan nan. In ji da aka sai wannan nan, saboda kan lokaci dai da aka sai wannan abin ganga bai wannan haka ne kuma ana sayar da wannan bai wannan, ana akwai abin da ake rataya wuyansu, yani wasafatinsu, wurin da ya fito, wane ne shi, kaza kaza da sauransu nan. Da wata da ta sani ansab da kyau dukan ba wai irin wangan mace ga babban mutum ne wanda zai jagorance mutane ke auren waɗanga mutane, waɗanga yariya. Don shi haka ba sun aure waɗannan a'imma, sun aure waɗannan bayi ne, suka zama ummul walad. Kan kaman ka duba ainihin bayin nan duka duka fa duka ba wanda za ka dibiya hannunka kanta kaman ba ta yi saba ma imam la, yani sun samu suna da tarbiyya, suna da tarbiyyan gida, suna da yani ba ka taba ka samu wanda ya khalafa ma imam. Su suka haife ma imamu ma bin ga ma'imman ma'asumai da zaba da muwasafatin a'imma da suka me suka zai don shi cikin wannan da ake batunta nan ita ne maza sai da tuktam. Tuktam mahaifi ko mu ce mahaifiya na sai da ma'asuma, wannan da an ka duba lauhin da aka kan ba a wangan gade mutumiya ne, babban mutum ne ya kamata ya aure wanga babban mutum da ya fi kowa wannan zamani, su ne suke samun ire-iren waɗanga mata.
Mahaifiya.
Saboda shi ne wanda ya zo ya sayar da su ma taki
Ya ƙi sayarwa.
yaki ya kawo shi ya kara kan bakwai da ya ce kamar lafiya. To don me yasa kuma imamu ke isirari ya sai wannan da aka ce ba lafiya? Ga lafiyayyu an kawo, wai ban son ko ɗaya wanda aka ce ba lafiyan nan,
Ba shi da lafiya, ba ta da lafiya.
ba ta lafiyan, don me yasa? Shi imam kenan. To imam shi ya zo ya haife muna imamu, da imamu suka taru suka haifi imamu Rida, suka samu ita wanga bauyin Allah gan da aka ce mata ma'asuma, ita ne wanda abin ganga sai da maza tuktam abin ma'asuma, sai da tuktam ita ne ta haifi wannan abin ga. Don shi hakan ba sababin da ka tambayan nan, sababin nan shi ke ga. Don shi suna zuwa ne su zabi ainihin fiyayyen mace mai tarbiyya wanda ta fi ɗaukaka. Mun tunce kan ba kowane mutum ne da aka hajiye shi kan teburin sadda bayi ne mutumin banza ba. Mun nuna misali Shaharbanu, akwai mutanen kirki daraja mai kyau, nasaba mai kyau, ga su annabi Yusuf, ga sun da dama, ga su Tuktam, ga sunan su ga Ummu Hamidan ga da kanta, ga sunan dai su dukansu, ga sunan mahaifi abin Imamu Zaman Hakima, dukansu duka menene duka waɗannan mutane.
Akwai mutanen kirki, akwai masu mutane masu daraja, masu nasaba mai kyau.
Amma ka duba yau wujinsu muke zuwa muke tawassuli, Allah ne Allah ke biyan bukatan abin ga bukatunmu.
Kuma Allah gafarta mala, a nan za mu iya fahimtar cewa wato kima da daraja da Allah subhanahu wata'ala ya baiwa ɗan adam, ko to imamai suna wato suna masala shi a cikin mutane.
Na'am, ahsantum.
Tunda haga za imami, in aka ce imami kaga mutum ne wanda yake mai daraja ta farko in ka cire manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Imam alaihi wa sallam.
Amma sai je su baiwa a kasuwa ya yanta ta ko kuma ya ba da kyautarta, ya zama cewa yanzu dai yanzu wani imami ne zai aure ta, ta haifi wani imami.
Zaurita ya fi
Wanda a sakafar Larabawa za ka ga cewa ba su cika yin wannan abun sosai ba, amma haga aibi ne.
masu cika yin wannan ba, su yin su aibi ne ma. Na'am,
To amma ga imamai sun yi mu'amala da bayi a irin wannan wato wata irin wannan siga din, wanda me yake nuna mana haka shine yana nuna cewa Allah subhanahu wataala da ya ce ya girmama dan adam, imamai suna ɗabbaka wannan abin aikace.
na'am, eh, suna tabbaka wannan abin wannan wuri. Dan shi dangane za kan ba ainihin imam, rayuwan imam ya kamata mu sa shi cikin hankalinmu ne, duba mu je mu karanta rayuwansu, dukkan abin da sun kai duka mu bi shi. Dan ga misali ne ayan Qur'ani, Asa an tukrihu maza shay'an.
Asa an takrahu shay'an.
Asa an takrahu shay'an fa huwa maza
khairun lakum.
Ko wana musu an zo ma ana sadda su kuce, an zo ana sadda su, amma su wannan wurin da kuke ganin aibin nan cikin da akwai alkhairi. Imam na suna kan ba dai wannan ga mutane ni da kuke bani daraja, ni da kuke bani daraja nan, to ni na je na sayi wata cikin su, ni na aurar da shi, kuma mun samu da dan nan kuma zama imam. Wanga min nahiya kenan.
Kuma yana cirewa mutane tsakafan cewa wannan bawa ne, wannan mai gida ne, wannan tunda musulunci dama da ya zo haga ya ƙoƙarin cewa ya zama nuna mutane cewa shi wannan harkan bayi, wannan ubangida din ba abu ne wanda yake wanda musulunci ya yarda da shi ba. Amma sai ya zama cewa musulunci ya yi mu'amala da mutane a hankali a hankali, ta yadda wani sa'in za a ce idan mutum ya yi wani abu, me hukuncin da ya hau kansa, sai a ce to ya yanta bawa ko ya anta baiwa ko har irin wannan abubuwan. To su kuma imamai sukan saya ne ma sai su yanta.
Yanta kamar Imam Zainal abin ga Abidin bayan shahadan mahaifin shi Imam Hussein, abin da akin da yake nan shi yana sai bayi ne, sawa'un maza da mata, ya zo haje su ya karatar da su, ya yanta su,
su tarbiyya, ya ce ku tafi.
Ku tafi. Bawan Allah, ka duba cikin bayi, cikin wanda ake kiran bayi, wanda ake kaskata da su, cikin akwai Bilal. Ka duba Bilal.
Shine maganan ku da kuke cewa ba fa duk wanda aka kawo shi a matsayin bawa aka ce yanzu bawa ne an sai da shi, yana nufin cewa kaskantaccen mutum ne ko mutumin banza bane.
Mutum banza bane. Ka ce Bilal mutum banza ne? Aslan wa faslan. Namun na Bilal. Amma wai shi ba abin gani an kawo shi kaman bayi, don shi irin wannan fikiran nan a'imma suke tubewa, suke son su ci su yi cikin fikiran mutum. Wayan ga mutanen da kuka gani kamar aka kawo su kamar bayin nan, mutanen kirki ne, mutane ne masu daraja, masu nasaba. Allah abin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana ba mu wata magana cewa kan ba wai mu abin ga mu rahamshe wayansu mutane guda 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 uku. Cikin su aziz qaumin wa dhulla, wani mutane ne, wani mutum ne da can ina da girma, ina da ɗaukaka cikin mutane, shi ya zo ya zama abin ganga.
To kaga ɗaya daga cikin misali kamar wannan ɗin.
Eh, misali kamar wannan.
Mutum ne mai ɗaukaka da daraja a garinsu, amma yanzu ya zo nan an kawo shi a matsayin ba a san kowa ba.
Don me yasa ne Imam Ali ya cire shi ita ya Shaharbanu ya ba Imam Hussein? Kaga wangan mutumin ganga, ya sunan shi, ita dan sarki ne wanda aka tun zamanin Annabi ana jin batun abin ga Faris ina tashi, ina sayawa, ina da kuka a ce an kawo ta kuma. Dole to in dai ma sun ji ma kamar ma to da aka doko diyoyin sarkin nan da aka kawo su cikin maza garin musulmai, to jikan shi annabin nan dukan nan shi ya aure a maza wannan na abin ganga.
Wannan ba a an ɗauko tun da ita dama babanta sarki ne a cikin mutanen su, mutum ne mai girma, to yanzu ba a walakanta ta ba a addinin musulunci.
Wannan levelin nan tana da wannan levelin ta. Don shi to ire-iren waɗannan mutanen nan da ake kawo ake sayar su a in ke sai su nan, su kuma suna da wannan level ne, masu ɗaukaka ne, masu daraja ne, amma dai idon mutane suna kamar wanga dai bayi ne. A la, ba bayi bane, kan ba masu daraja ne kuma masu tarbiyya ne, saboda shi ne suka tarbiyyar da suka samu gidan da suka fito, nasaban su suka fito, suka tabbaka shi a abin ganga, a fili na abin ganga gida na a'imma, suka samu wannan diyoyi. In ka duba cikasin da a'imma wayansu suka samu duka, ka duba dan abin ganga matan Imam Hassan, an ba shi ne ba kaman ba shi ne cikin wannan safu, ba ta cikin wannan safu, ba yin baki da ita ba. Ka duba shi Imam abin ganga Rida, ba abin ganga Mansur ya ɗauki dan shi abin ganga.
Ya ɗauke sai ba shi na'am.
Me ya faru? Don ire-iren wannan kuma na cikin a'imma suna musun wannan abin rayuwar da su. Don shi shiriya na Allah ne. Don shi irin hanyar ga aka bi aka samu Imam Rida, Da kuma wanda muke batunta Sayyida Ma'suma.
Sai da Ma'asuma.
Don shi ita Sayyida maza abin ganga Tuktam, ya kamata mu yi ƙoƙari ana sunanci wanga suna Tuktam, ya so shi abin ganga ya saura don so da yawa ma
A raya shi kamar yadda ya zama wato kamar wani suna ne bako a cikin mutane.
ba ko abin ba bai kamata zama suna ba ko ba.
Bako ba, ƙwarai da gaske. To malam, ina ganin kamar za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Na'am.
Idan muka dawo insha Allah sai mu ɗaura inda muka tsaya.
Ba matsala.
Jama'a masu kallon mu masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah za mu ɗora a inda muka tsaya. Ku dakace mu. Da fatan za a gyara, a sake gyara zama a kasance da mu a cikin shirin. To akaram kallahu, kuna bayani akan abin da ya shafi sai da Ma'asuma da nasabarta mahaifiyarta kafin mu je hutun takaitaccen lokaci.
Na'am. Na'am.
Na'am, to malam, idan da bayanan suna da yawa.
Na'am.
To amma akwai tambaya wanda idan kun ga za ku amsa ta kai tsaye, kuma sai kun karasa jawabinku da kuka fara wancan da saura.
Na'am.
To amma shine sai da Ma'asuma alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka sani an haife ta a Madina. To amma kuma gashi sai muka ga kabarinta a Qum. Sannan kuma wasiyoyi da suka gabata kuma maganganun da suka gabata na tun daga kakanta kafin a haife ta ko kuma kafin ma mahaifinta ya auri mahaifiyarta, da muka ji cewa bayanai a kanta daga Imam Sadiq alaihi salatu wassalam. To ƙarshe dai maganganu wasu ana cewa za a binne ta a Qum, ko za a binne ta a Qum, wanda ya haife, wanda ya ziyarce ta a Qum yana da
Na'am.
sakamakon shi aljanna, inda ziyararsa ya kasance akwai ma'arifa na ita sai da Ma'asuma alaihi salatu wassalam kenan, da kuma su mutanen da suke a wannan gurin, shi wannan gurin da ake kira Qum kenan, a Qum a wancan lokacin.
Aljanna. Na'am.
To akwai wani bayani da za ku mana a taƙaice akan abin da ya shafi haka?
Na'am. Na'am. To, inda ka yi wanga tambaya, bari dai mu rafa dai kan batun na ita Sai da Tuktam wanda mun ka yi batunta.
Sai da Tuktam.
To ita kamar kan da faɗin nan, gashi nan dai kan da aka same ta ba abin gangan tana cikin bauya ko bauya ne, amma ba ainihin bauya kan gaba ne. Kuma mu gane cewa kan ba kowane kalmar ga mu fara shi, ba kowane bauya ne ta zama kamar ta fito cikin mutumin banza ba. A akwai wanda bayi wanda ne yaki dai kawar da ya ci suna yaki, amma an kaduwa nasaban su masu girma ne. Ita kuma tana cikin waɗannan mutane wanda aka tun siffata su aka ba a imma kaman wane kaza, wane kaza, wane kaza, wane kaza shine matanka. Don shi su wannan an tun siffata su ne suna cikin habin ga hannu a siffofin su na wajen a imma, sai su tashi su yi su nemi wanda za su yi rayuwa da su. Ana kawo wanda zai kawo su nan, yana kawo su ne kamar asbayi, amma ba haka nan ba ne. Dukan ga menene ana prepare ground ne for zuwan ita su waɗannan ga yara su yi sai da Masuma, su yi Imam Rida. Kaga tambayan da ka yin nan yana da muhimmanci, ya kamata kullum kuma inda ana yin shi kuma sai ana manta da wannan jiha. Da can garin Qom babu labarin maza shi an ci hujin nan, babu labarin abi Ahlul Baiti, babu shi. Abin da ya kasance ne in ma Madina kamar kana ka faɗi, sai dai abin ga sai dai Iraq, Kufa da Bagdada, Na'am, da wannan wuri wujin nan da kake jin shani yana tafiya.
Iraki.
Inda Abbasiyawa suka zo, gaskiya rayuwa ya yi ƙarfi, ya ba Ahlul Baiti.
Wato yayi tsanani.
Ya yi tsanani. Dukkan wanda yake kira zuwa ga Ahlul Baiti duka dole shi dai an sananta mai wannan lamari. Bai yiwuwa ka ce kaman kana kira zuwa ga Ahlul Baiti a baka lafiya, la baka taba ka samu wannan abu. Don shi za ka duba kaman lokacin Yusuf bin Hajjaj a Thaqafi ko shi Akwai waɗansu mutane wanda aka kiransu ash'ariyun, suna cikin Kufa. Kufa ne asalinsu. Su dawansu ne wa wani abu Ahlul Baiti, su nuna wa mutane su wane ne maza Ahlul Baiti.
Su ash'ariyun.
Su ash'ariyun, na'am, asantum. Babban su shine waza Sa'ad bin Malik al-Ash'ari, da akwai ɗan wanshi shine kuma Abdullah bin Sa'ad. Shi Abdullah bin Sa'ad nan shi ya abin haifi ɗiya Adam Abdullah da kuma Musa abin ga Musa bin Abdullah. Shi Adam abin gangan nan, Musa abin gangan nan, Adam nan yana da ɗiyan wanda ake kiran shi Zakariya bin Adam al-Ash'ari, wanda in ka je Shaykhan akwai kabarin shi wannan wuri.
Wato su yanzu kana maganar har yana daga cikin wanda suka tashi suka zo Kum kenan daga Kufa.
Daga Kufa kenan.
Na'am, yanzu shi mutumin Kufa ne amma ya dawo Kum.
Ya dawo Kum. Saboda me yasa? Saboda takurawa inda aka takura musu, sun gan kamar to ba ka iya ka yi rayuwa ka ce za ka kira Ahlul Baiti cikin garin wa'annan gari ta Kufa ko Madina ko kaza, dole sai an takura ma. Don shi zuwa gama abin ga takurawa na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ya sananta nan, suka taso suka cikin Kum. Yanzu hijira na 84 suka zo cikin abin ga Kum. Su ne farkon mutane wanda sun ka fara ƙirga maza, sun ka fara karatar da mutane abin ga ilimin Ahlul Baiti. Amma zuwan na'am.
Wato, Tunda su 'yan Shi'a ne suka taso daga Iraki, suka zo Iran, suka zo Qum.
Iraki, Iran. Kum.
Da haka su ne yanzu suka kawo shi'anci za a iya ce.
Na'am, cikin Kum su ne abin kai suka kawo abin cikin Kum. Don shi ina batun zuwan sunan tun babin gafa, tun Imamu abin ganga Reda bai zo cikin abin ganga tukun.
Bai zo tun yana Madina.
Tun Imam Reda na Madina.
Imam Rida na Madina.
Tun kuma sai da masu ma ba ka ba tukun. Don shi ya zama muhimmanci mu gane don me yasa ne inda ciwo ya kama sai da masuma kusa da Kum a hanyanta ta ce kan ba a kawo cikin Kum.
akan hanyanta na tafiya Khurasan. Na'am.
Ka gane ko? Don shi da izinin Imamu Jafar Sadiq kace kan ba a'a a kawo su abin ga su a kuwa shari'un nan ba, to ku bari abin ga Kufa ku zo abin ga Kum da izini Imamu Jafar Sadiq.
Imam Sadiq, wato Imam Sadiq tunda mabiyansa ne kuma an takura musu, sai ya ce to ku koma guri kaza.
Koma waje kaza.
Ku yi hijira. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbai cewa su tafi Habasha hijira ko irin wannan ko su tafi Madina.
Ku yi hijira. Habasha. Su tafi Madina.
Wato sai Imam Sadiq ya ce musu su bar Kufa su dawo Qum.
su zo Kum.
Na'am, to haka anan Allah gafarta malam, ba ina so in soka da kai daga kan daga masir ɗinku ba, amma masu cewa shi'anci majusanci ne ko daga Daga Farisa ne, haka to kenan ba san wannan tarihin ba.
Ahsantum. Daga Farisa ne. Daga abin gangane. Daga Irani ne. Ina abin gangan.
Yawa, daga Iran ne. Kaga mun ji Ash'ariyun ne suka taso daga Kufa, su ne suka zo suka fara da'awan shi'anci a Iran a Qum kenan.
Ba san wannan tarihi ba. A Kum.
Na'am.
Su suka kira da'awan shi'anci. Shi ya So koya wa mutane ainihin shi'anci.
Suke koya wa mutane. Dama su malamai ne kuma.
Dama su abin
Ko a can Kufan ma kamar yadda kuka ce da'awa a suke yi suna
Da'awa suka yi saboda sananin abin ga takurawa. Saboda sananin takurawa suka bari. Don shi wana ce kan ba shi mu kuma mun iya mu bari abin da wurin da muke so saboda da'awa na Ahlul Baiti. Ka duba su, ka duba fa. Ka duba irin gudunmuwan da suka yi. Don shi imamun da yake kan ba an zo a bisa wata daga cikin Kum, cikin diyoyi na cikin garin Kumun nan, shi ne tun ba bisa wannan bauyan Allah nan ba, shi ya aiko waɗanga ash'ariyun ku zo cikin Kum, ku zo ku yi zama.
Wato akwai hikima a ciki, abin ba su dufa ba ne.
Akwai hikima cikin ta ma. Ba sirfa ba ne, akwai hikima cikin ta. Don shi ce
Su sun taso daga Kufa sun zo Kum sun zauna.
Kufa. Sun zauna.
Wato akwai lokacin da za su yi wani aiki na musamman.
Akwai lokacin
Shine lokacin da sai da mazuwa da wucewa.
A zo wucewa. Don shi sun fara aiki, wai sun zo su ne farkon mutane waɗanda sun ka abin ga cikinsu akwai abin ga akwai Musa bin Ash'ari, shi ne farkon mutumin da ya fara karatar da sha'anin Ahlul Baiti ala nan.
Ya zo ya kai ba samu wani firka a cikin garin Kumu ba, dukansu shi'awa ne har yau kan ga. Ka duba abin cikin garin
Wannan da'awar da ya fara yanzu, da'awar da ya fara ta kawo wannan natijan cewa yanzu gaba ɗaya duk wanda yake cikin ƙunan shi'a ne.
Wanda ke cikin Kum dan shi'a ne. Ka duba fikiran Imam Jafar Sadiq. So yace kai kan an bisa wani cikin Kum, Kumu ne zai zo ya zama mabubbugan ilimi wanda za a wasa da shi cikin garin A duniya duka.
Za a watsa shi a duniya.
Shekaru nawa? Duban nan, amma gashi nan yanzu amfanin shi nan ke tasowa. Tun shekara nawa ne ya fara wannan maganan imamin nan? Tun shekara ya fara. Gashi nan hal ba ajibu wa garib an ba, yani ita sai da masu nan an prepare mata ground ne, ba wani prepare wasa ba, an shirya mata ne hanya. Don shi suka zo suka yi komai duka. Don shi da sanani shekara ɗaya da Imam Rida ya yi hijira, ya zo ya bari abin ga Abin ga Madina, ya zo abin ga ya zo Khurasan.
Madina.
To shi kuma ita sai da Masuma ba ta guje ba cikin wannan yanayi. Hadisan da take nakalowa ina karye kujeran abin ganga, ya sunan shi, Abbasiyawa. Ta kura ta kan ita kuma za ka ta abin ga ta yi abin ga tafiya ta zo abin ga cikin gari na maza Khurasan.
Khurasan. Za ta je gurin dan uwanta.
Dan uwanta.
Imam Rida.
Cikin hanya ba ta guje ba, tana guna mutane hakaniya ahlul baiti kamar su ne wanda ya kamata a bi. Hatta wannan nan aka makiya suka aiko, suka zo suka ruguzar da abin ganta kafilanta, aka kashe dewa. Cikin baƙin ciki take har ma wani wai cikin wannan ma cikin tafiyan nan an samu wanda suka sa guba cikin wannan abincinta. Don shi cikin kenan ta kwanta ciwo. Tana da labari kamar ba na akwai waɗansu mutane daga cikin maza daga cikin Kum cikin ba to a kai ne Kum. Don shi da 'yan Kum suka ji labari kamar ba a su 'yan Ash'ariyun suka ji labari kamar ba ga ɗan Imam Musa Kazim ga ta nan can ba lafiya fa, suka je suka doko ta suka kawo, ya zama Kum ya zama musu maza ya sunan shi ba ko ita zama wajen nan 17 days sai ta bar duniya a cikin wannan abin ganga cikin wajen shi Hazraj Musa Hazraj.
Suka kawo ta Kum.
Shi ya bar duniya wajen nan. Musa Hazrajin nan yanzu aka ga wurin da aka bisa sai da ma'asuman nan da wannan wurin nan shi gonan shi ne, ana kiran wannan wuri babin ga Babylon. Wannan nan ina game da Shaykhan wajen da aka bisa abin ga su abin ga Mirza Kummi da su abin ga Zakariya.
Wato makabarta ce tana nan kusa da harami.
Kusa da harami. Zakariya bin Adam wajen nan shi aka cire wannan wuri aka bisa sai da maza Masuma wannan wuri. A gani tarbon Masuma alaihi salam daga cikin abin ganga wa'anda sun ka tarbe ta su ne wanda suka yi hijira tun maza Ash'ariyun nan suka zo cikin garin Kum suka yi zama. Don shi wa'annan Ash'ariyun nan cikin diyoyinsu,
A cikin 'ya'yansu,
cikin 'ya'yansu akwai Zakariya Adam, Zakariya bin Adam. Yana cika ma akwai kuma da abin ganga Sa'adin nan shi ya haifi Abdallah, Abdallah nan kuma abin ga Abdallah nan da Sa'ad nan su suka zo cikin diyoyinsu ne wazawa maza Adam bin Abdallah. Shi Adam Abdallah nan shi kuma ya haifi maza Zakariya. Haka ba waɗanga mutanen duka sahabai ne na a'imma. Shi Adam Zakariya bin Adam nan shi ya zama wakili na Imam Rida da Imam Jawad cikin garin Kum. Don shi dukansu an bisa su cikin wurin da aka kanshi maza Shekhan, makaban Shekhan. Shi Adam nan Imam Rida na cewa kan ba ni na amince da wanga mutum cikin duniya shi abin ga cikin duniyanci ne da kuma da cikin addini duka na amince da wannan mutum.
Wato al'amarin addininsa da mu'amalarsa amince da shi.
ya Shi dai kuna neman komai duka na cikin duniya da addini duka ku tambaye shi abin ga Zakariya bin Adam al-Ash'ari. In shaka Babban mutum ne.
Wannan babban mutum ne.
Dukkan su suka wanga su na nan. Ina su muna kan ba Wanga mutane wanda aka ce an yadda da su, su ne waɗanda sun ka tarbo abin ganga Sayyida Ma'asuma a cikin garin ku.
Sayyida
Mun shi ya kamata at least da bai kamata a yi batun Sayyida Ma'asuma da karamominta a cikin garin Kum ba a manta da wannan ga mutane ba. Su ne sababi zaman Sayyida Ma'asuma, yani a tarbe abin ga Sayyida Ma'asuma ya abin ganga ya shigo cikin garin Kum, suka tarbe ta, suka yi komai duka, kuma su ne sababin shi abin ga shigowan shi an ci a cikin maza, a cikin garin maza Kum. Nan gani ke tambaya cewa kamar katun yi isharan shi, sa'an nan ban san ko akwai abin lokaci ba.
Na'am, akwai lokaci daga na'am.
Ka yi isharan shi cewa kamar ana cewa kamar shi an ci lamari ne na Iraniyanci, shi an ci lamari ne na abin ganga. Ajiba garib. Da can duba kan da ake takura ma wa ma'alil baiti daga garin Madina da garin Kufa, duka ba zaman lafiya, ana takura musu, ba takura wasa ba. Shi Imam ya ce kamar to in dai ba su so ne, akwai wani wuri da za su zo su tarbe mu, shi ne ku tashi ku je cikin garin maza, gari da ake kiran shi abin ga Kum, ku je ku yi rayuwa abin ga wannan wuri. Suka je suka yi rayuwa wannan wuri. Wani abu nake son kawo nan ganga.
Na'am.
Annabi ya faɗi ma Salmanu Farisi cewa kan ba law kana al-imanu fi thurayya lanalahu hadha wa qaumuhu. Da ce imani na cikin sararin sama ne, da walan kaza wa abin ganga, da Salmanu Farisi ya je ya cafto shi ya kawo shi a cikin abin ganshi. Duba kan da sun ka
Salman Farisi da mutanensa.
Da mutanensa. Duba kan da suka tarbo wa'yanga mutane, suka bari ainihin shi'anci da tafiyan Ahlul Baiti ya bunkasa wannan zamani. Ma'ana kenan wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Don shi farko ya shigo ne, shi'anci ya shigo cikin abin gane, abin ga ya shigo cikin Iran ne. Wani su suka kawo, suka abin ga, suka abin ga kawo shi cikin garin abin ga garin Kum. Ba ainihin a ce kamar oh shi an ci Iranawa suka kawo shi an ci. Su an shi an ci ya tun ya fara da zamani da jimawa, sa'an nan ma
a Madina kuma Imam Ali alayhi salatu wassalam Iraki a can daga baya ne zuwa.
Daga baya har ma zamani su Imam Musa abin Imam Jafar Sadiq daga baya ma ne ya shigo ciki. Daga baya ya shigo cikin, suka gane, su kuma suka bi, su kan kaman abin nan na da kyau, ya ainihin musuluncin nan kenan ya kamata a bi, she suka bi kai da kafa. Gashi ne yanzu akan ga wanda yake fidda awaye, yake share awayen musulmai cikin duniya baki ɗaya, shine wannan gari, garin da ya karɓi wannan shi'anci yake bi ta hanya ta Ahlul Baiti. Da ce shi'anci tafiyan Ahlul Baiti ya zama sun karɓe shi daga gari na Kufa ko gari na Madina, da Madina yanzu ya zama kamar Iran, da Iraq yanzu ya zama kamar Iran. Don me yasa? Don za a jina da wannan abu ne da tafiya da fikira na ma na Ahlul Baiti, ba cudanna shi da komai.
Da yanzu ba a riƙa neman ina musulmi su zo su taimaka wa 'yan uwansu da sauran wurare ba.
La, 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 la. Ba wannan ba. Wannan ba. Don me yasa ne ita abin ganga abin ga uma duba, don me yasa ne ita sai da yani Ma'asuma ba ta iya ta yi zama ba
a Madina?
A Madina ba. Ajiba garib.
Don bari ma mu fara ma kan batun Sayyida Zahra. Don me yasa Sayyida Zahra ba ta iya ta zama ba? Ba ta iya ta zama ba, ta iya ta yunkuri ta zama wannan wuri ba, abin ga ta zama ta yi shirun ba. Don me yasa ne Sayyida Zahra ba ta yi bai'a ba? Don me yasa ne Sayyida Zainab ta saya gaban waɗanga mutane a zalimai, yake musu abin da ya kamata a gaya musu?
Wato yana nuna wannan bayan na gano cewa dai barin su iyalan gidan manzan Allah garin Madina a jisu yanzu suna Iraki, yanzu suna Qum, suna Iran da sauransu, ba abu ne na lami lafiya ba.
La la la, An tilasta musu ne suka wuce.
Tilasta musu aka yi suka fita.
Tilastawa aka tilasta musu suka bari suka wuce. Kuma ba su yi shirun kan hakki na Ahlul Baiti ba. Ba su yi shirun ba.
To Allah ya gafarta malam, Sayyida Ma'asuma alaihi salatu wassalam, kamar yadda kuka faɗa a baya cewa daga cikin maganganu da aka yi akanta shine akwai maganan Imam Rida alaihi salatu wassalam cewa manzaraha, wanda ya ziyarce ta,
wajabat lahu aljanna, kaman zara ne.
Yawwa, to wannan mun san falala ce. To za ku iya, ko kuma in ce duk da akwai ɗan lokacin da ya rage bai wuce minti 4 ba, idan kun ga akwai salahiya mu ku ɗan yi mana bayani akan abin da ya shafi falalolinta da kuma karamominta. A taƙaice a cikin waɗannan In kuma ba a gama ba, la'alla sai mun bar shi a wani zama ɗin.
minti 4. Ganga.
Na'am.
Cikin falolinta da karamominta dai yana da yawa gaskiya, domin ababen da muka faɗi duka mafalala ne kanta, falala ne kanta. Domin ita mutum ka zama farko kaman kai da ne abin ga mahaifinka ne ma'asumi, kuma yayanka ne ma'asumi, ka gani ainihin babban falala.
Kakanta ma'asumi, rayuwarta dai,
kakanta ma'asumi, rayuwanta dai rayuwar abin ganga ma'asumi, kuma ta samu tarbiyya wajen abin ganga masumi.
ta ma'asumi Da za a ce ma'asumai tunda ba ma'asumi ɗaya ta rayu da shi ba. Akwai ba mahaifinta, akwai ɗan uwanta.
Dan shi akwai wajen da aka ce kamar wai fiye wanda ya fi cikin matan abin ganga duka, matan Imam Musa kan duka ita ne ta fi su duka. Ta fi su duka ilimi da daraja ita.
Ita a cikin 'ya'yansa gaba ɗaya mata.
A yanzu haka ta fi su duka. Ta fi su duka. Dan shi abin da aka tabbata cikin littafi kenan, wai ita da zaka zo cikin 'ya'yan matan duka dai ta fi su duka maza abin ga ilimi.
Ilimi.
Kuma zaka duba kuma ita kuma ana ce mata kaman diya ne na abin ga jikan abin ga jikokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam. Ka duba kaman kan da ka faɗi kakanta har dai inda za ka ƙirga ta kai kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wanga wani falala ne yana cikin mawaddata fil qurban nan, tana cikin ala bi ma'anaha maza al'am, tana cikin wanda ya kamata abin ganga. Kuma kaman kan da muka tun faɗi, wanda aka yi tun batunta sa'an nan a haife ta, tun kakanta na batu ya yi batunta, aha, za a zo a haife wata cikin abin garin Kum, ita ne sai da abin masu. Don shi wani duka falalin da ya kamata ya mu duba, har aka ce inna lillahi haraman wa huwa maza Makka, har aka ce kan ba inna lana haraman yani ko wa huwa Kum wa satudfan fihi imra'a min auladi tud'a Fatima faman zaraha wajabat lahu maza aljanna. Akwai waje wurin da kuma da Imam Musa ya kan cewa kan ba wai fidaha abuha. Nan nan na ganin nan gari za mu saya don saboda ba lokaci.
Kaman akwai minti 2, muna da minti 2.
Minti 2 kenan to. Don shi fidaha abuha inda Minti 1 fidaha abuha.
minti 1 nan.
Wa'insu ne shi'awa Ahlul Bait suka kawo tambaya ma Imam khulasatan dai inda ba Imam shi ta karɓi wannan abin ga tambayoyin nan.
Tambayoyin da ma aka rubuta takaddun ne, tambayoyi a rubuta tun da akwai na masu wanda suka zo kuma na saƙon mutane wanda su ba samu zuwa ba, sai ko a rubuta tambayansa takarda ko a rubutu na.
abin ga Ta shiga ta yi ba da ansosi nan duka ta bayar. Su suna mai kamar Imam mai ne ya bayar. Na shi suna hanya suna komowa kenan, suna zuwa Kum kenan. Suna zuwa Kum kenan. Haka za ka gane cewa kan ba wasa ba ne.
To malam, lokacin mu ya ƙare, kuɗan takaita sai mu.
Aha, to shi kenan da Imam ya gani wannan ansa abin ga suka ce to mun je gida gashi nan an ba mu ansa. Da Imam ya duba ya gane kan jawabin nan kuma daidai ne.
Allah.
Ta ce kamar to fidaha maza abuha, fansanta maza abin ganka babanta.
Ta fanshi mahaifinta.
Ta fanci mahaifin abin.
Salamun lahi alaihi. To malam, ina ganin za mu dakatar da ku anan saboda ƙarewar lokaci. Insha Allah sai zama a zama na gaba. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi ya ba da lada. Jama'a masu kallon masu girma, kamar yadda aka gani, lokacin da aka ɗiba mana ya riga ya ƙare, anan za mu dakata. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu amfana da abin da muka ji, ya ƙara mana soyayya sai da ma'asuma alaihi salatu wassalam da dukkanin iyalai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya albarkace mu albarkacin su. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar Alwilaya TV Hausa da dukkanin shirye-shiryenta. Insha Allah mu haɗa a wani shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.